يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan rana ta Laraba, 19 ga watan Ramadan, shekara na 1446 hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda daidai da 19 ga watan uku shekara na 2025 miladiya, a wannan masallaci Masjid Himma don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna cikin suratul Nisa. A jiya mun tsaya ƙarshen aya na 116. A yau bi iznillah, 115. A yau bi iznillah za mu tashi kan na 116. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon karanta ayoyin da fassara su daidai. Allah ta'ala ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Ubangiji ta'ala ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Allah madaukakin sarki baya yafiya a masa shirka, a je masa da shirka. Ma'ana duk zunubi, duk girman laifi, Allah ya ga damar ya yafe shi ko da mai shi ya mutu da wannan laifi ya je lahira da shi. Ko da mai zunubin ya je da zunubin ɗauke da shi, bai nemi gafara tun a nan duniya ba, bai yi abin da aka gafarta masa ba, Allah ya ga dama ya yafe masa. Amma shi shirka, Allah ta'ala ya ce baya yafe shi komin kankancinsa in an mutu an je masa da shi. Shine ma'anar magana ne. Wannan yana mana girman hatsarin shirka. Shi yasa babu zunubi mafi girma, mafi muni, mafi hatsari irin shirka, wato ainihin a tafiyar mutum. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gargaɗe mu da shirka, ya nuna mana hatsarinta. Manzon Allah ce shirka yadda take sanda cikin al'ummarsa, cikin jama'a, sanɗanta ya fi na tururuwa a bisa saman dutse busasshe, fad dutse, kuma a cikin duhun dare. Yadda shirka take sanda take shiga mutane ba tare da sun ankara ba, kan su ankara ta mamaye su, tafkar tururuwa ce, tafiyan tururuwa ne. Tururuwa in yana tafiya ko a nan kan shimfiɗan ba za ka ji ba ko, balle a ce ma kan dutse, fad dutse, kuma a bugu da ƙari a ce ma cikin duhun dare, to ina za ka ankara da ita? Ba za ka ankara da ita ba, sai ta zo ta wuce. To haka annabi ce shirka take sanda, take shiga aƙidun mutane, take shiga zakatan mutane da cikin maganganun mutane da ayyukansu, kansu ankara ta riga ta mamaye su. Wannan annabi alaihi salam yana faɗakar da mu zuwa ga mu farka, kar mu kuskura mu ainihin yi sake a maganganunmu ko ayyukanmu mu yi wa Allah shirka a ciki. Sannan mutum ya kame bakinsa, ko magana in za ka yi ta, ka tabbatar magana ce wanda babu shirka a cikinta. Wani daga cikin sahabbai bayan rasuwar manzo sallallahu alaihi wasallam yake mamaki, yake cewa wanda yake tare da su, a yanzu kuna wata magana wanda ba ku damuwa da ita, amma a zamanin manzon Allah muna ɗaukanta daga cikin kaba'irai. Ko manzon Allah sau da yawa mutum zai furta kalma, wa inna rajula la yatakallamu bi kalimatin la yulqi biha balan. Za ka yi magana kalma ɗaya ce, kai kana gaba komai bace, kai kana gaba za ta ja ma kowane irin matsala ba. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam ce ya hui biha fi jahannama 70 karifa, a dalilin ta za a jefa mutum cikin wutan jahannama shekara 70 yana niso, bai isa ba, a dalilin kalma ɗaya da mutum zai faɗe ta. Shekara 70 mutum zai yana gangarawa cikin wuta don ya kai wato inda wannan kalma ta kai shi kafin ya tsaya a cikin jahannama. To lalle mu kiyaye bakunan mu, mu kiyaye ainihin ayyukan mu da shirka ga Allah subhanahu wataala. Babban bala'i ne. A duk zunubai babu zunubi da Allah ya ce ba zai yafe ba in an mutu da shi sai wannan shirka ne. Allah ta'ala ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Sai Allah ya ce man yushrik billah, Duk wanda ya yi wa Allah shirka, ya haɗa Allah da wani, faqad dalla dalalan ba'ida, tabbas wannan ya ɓata ɓata manisanciya, ya ɓata ɓata manisanciya, wato yayi nisan da bai jin kira. Duk wanda yayi wa Allah shirka, to lalle ya aikata zunubin da ya nesanta shi nesan da babu jin kira, ma'ana ya bar hanya ta gaskiya, ma'ana ya ɓata daga bari shiriya, ma'ana ya yi nesa da daidai, ma'ana ya halakar da kansa, ma'ana ya yi hasarar duniya, ya kuma yi hasarar lahira, ma'ana jin daɗi da arziki na duniya da jin daɗi da arziki na lahira duk ya kuɓuce masa. Kaga wannan ya yi hasara, a ce duk ya rasa waɗannan ababaɗai, to ina yake? Yana cikin halaka. Ina yake? Yana cikin tashin hankali. Allah ka tsare. Shi yasa Allah ya ce man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida, wanda yayi wa Allah shirka tabbas ya bata bata manisanciya. Bata mai nisa ita ce batan da za ta nesanta mutum daga jin daɗin duniya da lahira, batan da za ta nesanta mutum da shiriya, batan da za ta nesanta mutum da ainihin mai daidai, batan da za ta halaka mutum halakarwa ta har abada. To shirka ne kaɗai ke wa mutum irin wannan bala'i. Shi yasa duk girman zunubi, ko da mutum ya shiga wata, in musulmi ne, in ya je wa Allah da imani, zai me? Zai fito, zai zo ya shiga aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya kasance a cikin zuciyarsa akwai mithqala dharratin min al-iman dakhala aljanna. In akwai kwatankwacin ƙwayan zarra na imani, mutum zai shiga aljanna. To shi matsalar shirka, ko da imanin ko da ƙwayan zarra bai bar wa mutum. In mutum ya mutu da shi, to kwata-kwata ya mutu ne babu imanin da zai iya kai shi aljanna. Domin wannan shirkan ko da duk wani imani yake. Allah ta'ala ka tsare. Shi yasa Allah ya ce man shirk billahi faqad dalla dalalan ba'ida, wanda duk yayi wa Allah shirka tabbas ya bata bata manisanciya, bata ainihin da take nesa. Allah ka tsare mu da wato dukkan bata, balle kuma irin ta shirka. Sai Allah ta'ala ya bayyana matsayin masu shirka da abin da suke kira. Sai Allah ya ce in ya da'u
إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا.
Ubangiji ta'ala ya ce in yad'una min dunihi illa inasan, ba kowa suke kira koma bayan Allah ba sai wato inasan gumaka, ko sai inasan wato masu sunan mata. Gumaka suna ɗaukan ainihin lafazi ne na mata, kamar da Allah ce a fara'aitu lata wal Uzza wa manata salisatal ukhra. Kaga lata wal Uzza wa manata wannan suna ɗaukan galibin kuma kansu da suna mata, mata za ka ji suna wato ainihin suna ainihin abin ambatawa. Don haka Ubangiji ta ce in yad'una, ba kowa suke bautawa ba min dunihi kuma bayan Allah da suke wa Allah shirka da shi illa inasan, sai mata. Inasa wasu malamai suka ce ana nufin wato ainihin gumaka, kamar da wasu malamai suka fassara. Ina gumaka? Gumaka galibi in an ce gumaka yana ɗaukan sassaƙaƙƙe, yana ɗaukan zanenne, yana ɗaukan da mara da duk marasa amfani ne, da mai ran da mara ran duka sunansa gunki, kuma ba shi da amfani don ba abin da zai iya maka, kamar da za mu ji a wannan aya. Allah ta'ala ce wa in yad'una, ba kowa suke bautatawa ba, ma'ana yad'una ay abudu, ba kowa suke bautawa kuma bayan Allah ba illa shaytanan, sai shaytan kawai, maridan kangararre. Shaytan shi ma kangarewa Allah yayi. Da haka da ya kangare kuma sai yayi alkawarin cewa ba zai tafi wutan shi kadai ba, ba zai tafi shi kadai ba, sai ya tafi da jama'a da yawa. Wa in yad'una illa shaytanan marida, in yad'una illa shaytanan marida, ba kowa suke kira ba wato sai me? Sai shaytan wanda yake kangararre wanda.
الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا.
Ubangiji ta'ala ce la'anahullah, shaidan ɗin nan Allah ya tsine masa. Ma'anan tsinuwa na Allah shine nisantawa daga rahama. Allah ya nesanta shaidan daga rahamarsa, ba shaidan ba rahamar Allah, ba shaidan ba jin kan Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine matsayinsa. Mun gane wannan? La'anahullah kenan, Allah ya tsine masa. In ji wa? In ji Allah din subhanahu wa ta'ala. Allah ya nesanta shi daga rahamarsa. Da haka Ubangiji ta'ala ya ce wa qala, shi shaidan da Allah ya tsine masa, a maimakon ya tuba, a maimakon ya yi nadama, a maimakon ya gyara ya dawo kan daidai, amma ga abin da yake cewa ya la'attaki zanna min ibadika nasiban mafruda. Allah, saboda tsine min da kai, ni ko baran tafi ni kadai cikin tsinuwar ba, sai na kwashi kaso mai yawa cikin bayinka. Nasiban mafrudan ma'ana ai nasiban muayyanan muqaddaran ma'luman, sai na ebi jama'a da yawa na tafi da su. A wani gun ya bayyana kamar da Imamu Qatada ya ce min kulli alfin tis'umi'a wa tis'un wa tis'una ila nar, ya ce duk ɗari, duk dubu sai ya kwashi 999, guda zai bari. Alƙawarin da shaidan yayi kenan, duk dubu sai ya kwashi 999 ya yi wuta da su. Mun fahimta? Ya yi wuta da su, alƙawarin da yake nan daga cikin bayin Allah. Shi yasa wani hadisi da manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wa sallama, duk dubu mutum ɗaya zai shiga aljanna. Sahabbai sai suka rikice, suka kama kuka, kowa hankalinsa ya tashi. Duk 1000 a duniya mutum ɗaya zai shiga aljanna, saura 999 duk wuta za su. To kai ina ka ga mafita? Dole hankali ya tashi. Annabi alaihi salatu wasallam ce ai ku din ne za a ke tsinta, ku ne ɗaya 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 ɗin. Wato galibi kafurai su suka fi yawa a duniya. Ko a yanzu din in aka ji haka jumlan kafurai sun ninninka musulmai. Mun fahimta? Ko a yanzu din, kuma ko a wani zamani haka abin yake tafiya. Mun fahimci wannan jama'a? Ko a wani zamani haka abin yake tafiya. Ko a wani zamani kafirin sun ninninka suwa musulmai ninkin ba ninki a kowane zamani, in dai za a ce jimlan kafirai a dunkule ba a rarrabe ba. To shi yasa Allah ta'ala ya manuna mana cewa shaidan hatta ko musulman ga alkawarin da yayi, sai kai taka tsantsan, kar ka yadda cikin waɗanda shaidan zai ribauta, zai samu ya zama ka shiga cikin tawagarsa, kar ka kuskura. Don cewa yayi rantsewa yayi la'attaki zanna min ibadika nasiban mafruda, sai na ebi wani kaso mai yawa daga cikin bayinka na tafi da su wuta. Allah ba dai ka tsine min ba? Da Allah ya tsine masa, a maimakon ya tuba sai ya ce akhirni ila yawmi yuqasun, ko anzirni ila yawmi yuqasun. Ya Allah, a dan jira ni, a dan daga min kafa, kar a kashe ni. Abin da ya nema kenan. Shi da aka ce an tsine mai an yi kaza, a madadin ya tuba sai ya ce a shi kawai abin da yake nema Allah ya daga mai kafa kar ya kashe shi sai ranar kiyama. Allah ya ce je kai innaka minal munzirin. An ji an daga ma kafa, ba ka mutu ba sai ranar busan ƙaho. Da Allah ya faɗi wannan sai ya ce to ai ko Allah tsine min da kai nan, sai na zo wa bayinka ta dama, ta hagu, ta gaba, ta baya, sai na kwashi da yawa, sai fa waɗanda ka tsare. Alƙawarin da yawa Allah kenan. To kaga halittar da ta yi irin wannan taurin kai da irin wannan kangara, sannan ka zo kana miƙa wuya gare ta, kaga ai ba za ka sha da daɗi ba. Shi yasa Allah ta'ala ce la'anahu Allah wa qala la'attakizanna min ibadika nasiban mafruda. Yace sai ya ebi kaso mai yawa daga cikin bayin Allah ya tafi da su wuta. Na daga cikin alƙawarin da yayi ya ce wala udillannahum, kuma wallahi sai na batar da su, mana zan yi ta bin wato sau da kafa, zan yi ta bin dare da rana, zan yi ta shiga da fita, sai na ɓar da su daga barin gaskiya. Wala umanniyannahum, zan yi ta shiga da fita, sai na sa musu burace burace, in gawata musu kuma barin tuba, in ainihin musu alkawarin burace burace, zamana suna cikin buri, su shagala da buri har mutuwa ta zo ta same su, suna kan wannan ruɗu na burin da ba zai cika ba. Wa ka taɓa jin burinsa ya cika ya mutu? Akwai? Ba wanda burinsa ya taɓa cika ya mutu. Inda za a tayar maka tun annabi Adam wanda suka mutu har na yau, kowa da buri ya mutu. To mu yi a hankali, buri fitina ne. Tulul amal yana daga cikin fitinar da muke fama da ita, kuma haka Allah ya halicce mu. Sai ka tsaya da gaske ka roƙi Allah ya taimake ka, sannan burin ya zama bare shagalta ka daga me, daga lahiranka ba. Don shaidan yayi alƙawari wala udillannahum, sai na bar da su, wala umanniyannahum, Sai na sa musu burace burace, sannan wannan zai sa su yi ta jinkirin tuba, wannan zai sa su ruɗu da kansu, kuma na yi ta ruɗin su cewa ai da sauran rayuwa, a haka a haka har lokaci ya ƙure. Wala amurannahum, sai na yaga zamani ne mai ba su umarni. Shaidan a yau shine kusan controller na jama'a da yawa, sai abun da ya ci, sai abun da ya yi umarni, sai abun da ya yi nuni a kai, nan ake bi. Galibi a yanzu shaidan, ku kula, umarninsa ake bi. Allah ta'ala ka tsare mu, Allah ka kare mu. Wala amurannahum, ya ce zan umurce su ya Allah, fala yughayyirunna khalqallah, sai sun canza halittar Allah. Wanda wannan fala yubatikunna azanal an'ami, sai na sa su wato sun rungumi kunnuwan dabbobi. Wannan kinaya ce zuwa ga son dukiya, zuwa ga son abun duniya. Kowa shaidan sai ya cusa masa burace burace duniya, na yi gida iri kaza, na yi kamfani iri kaza, na tara jari iri kaza, na mallaki abu kaza, mota iri kaza da iri kaza. Kullum rayuwan kenan. Ba haka muke ciki ba, ko ba haka muke ba? Kullum ba abin da muke ta fama ba kenan. Wala amurannan fala yubattikunna azanal an'ami, zan umurce su wato ainihin za su zama suna ainihin rungumar dukiya. Azanal an'ami, suna neman wato tacacciyar mafi tsadan dukiya, shine ma'anar wannan. Mafhum? Kowa burinsa babban gida, kowa burinsa babbar mota, kowa burinsa kaza kaza. Shaidan ya ce dama kan wannan zai samu a gaba. Allah ka tsare mu da sharrinsa. Sannan ya ce wala amurannahum, zan umurce su, fala yughayyirunna khalqallah, sai sun canza halittar Allah. Nan ma alƙawarin shaidan kuma yau kusan ya ci nasara, da maza da mata suna yi. Maza da mata ko? Maza suna bleaching, suna canza fata, suna kaza, banda daudanci da ake yi ko? Sannan suna sa kaya irin na mata, sannan mata suna sa kaya irin na maza, sannan suna ƙare-ƙaren gashi, suna abubuwa irin na umarnin shaidan. Hadisi ya tabbata, hadisi sahihi, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, manzon Allah ya ce la'anallahu alwashimati wal mustawshimati wan nasimati wal mustawsimati wal mutafallijati. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ta'ala ya tsinewa alwashimatu wal mustawshimatu, mata masu yin zane, su zazzana fiskansu, imma da tawada, imma da ainihin abun zane. Mace ba laifi ba ne ta sa fauda wanda bai canza halittanta ba, wanda zai gyara fatanta, amma ta ɗauki wani abu ta zazzana a fiskanta, ta yi wasu zane a fiskanta, haramun ne, kowane kalan zane. Mun fahimci wannan? Da in ko da gazal ko da menene ta zazzana fiskanta, balle ma zane asalin wanda za a tsaga fiskar gaba ɗaya. Da ka washi mat kenan, annabi ya ce Allah ya tsine musu, da mai yin da wacce ake mata, wacce ake mata da wacce take yin, duka suna cikin tsinuwar. Sannan manzon Allah ya ce wan nasimati wal mustawsimati, da masu gyara gashin gira, su shashafa abu, su jajja gashin don yayi laushi, su gyara shi sama da yadda yake, ko su ƙara shi da wani abu don ya fita sosai. Duk abin da za a shafa ya ƙara gashin gira, ya ƙara gashin gira, annabi ya ce abun haramun, kuma Allah ya tsine wa masu yi, da wacce take yi da wacce ake mata, sawa'un namiji ne ko mace, wanda ya har maza ana musu, ko har maza ana musu. Masu shitin abubuwa ɗin nan duka ga mutum fiskarsa kamar wani balarabe balarabe, duk ta ƙarya ce, duk shafe-shafe ne da gyare-gyare, ko inda zai nuna ma asalin fiskarsa sai ka ga wani iri. Haka annabi ya tsine wa masu ainihin canza gidan goshi, masu canza gidan goshi. Annabi ya Allah, annabi sallallahu alaihi wasallam ce Allah ya tsine musu, da wanda aka yi wa, da wacce mai yi din, da wacce aka yi wa. Sannan wal mutafallijati, da wacce suke ainihin tafalluj li hasanil mughayyirat khalqillah azza wa jal, wai don su ƙara kyau. Tafalluj shine ya ake kira mu wushiriya. Mutum bai da shi sai kaga ya je an kankare, an kankare, an fitar masa da wushiriya sama da ƙasa. Akwai masu yi da maza da mata. To duk wanda ya je ko wacce ta je aka mata wushiriya ba ta da shi, ko namiji ko mace, ya shiga cikin tsinuwar Allah, cikin tsinuwa na Allah, da mai yin da wanda ake yi wa, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala ala ala al'anu man la'ana rasulullah. Abdullahi dan Mas'ud ya ce shin baran tsinewa wanda annabi ya tsinewa ba? Wa huwa fi kitabillahi azza wa jal, gashi nan a littafin Allah, Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Allah ne ce annabi yayi abu ku yi, in ya ce ku yi ku yi, in ya ce ku bari ku bari, tunda annabi yayi.
Kenan dukkaninsu Allah ya tsine musu, in ji wa Abdullahi dan Mas'ud. Waɗannan abubuwa aikin shaiɗan ne, don shaiɗan ya ce wala amurannahum fala yughayyiruna khalqallah, zan umurce su sai sun yi ta canza halittar Allah. Maza da mata suna irin waɗannan abubuwa kuma haramun ne. Mutum ya tsaya yadda Allah ya bar shi, yadda Allah ya bar shi ya fi kyau. Mutum ya tsaya yadda Allah ya bar shi ya fi me? Ya fi kyau. Ko mace ne yanzu in ta zo tana irin waɗannan abubuwa ɗin, duk mace mai irin waɗannan abubuwa in ka aure ta, kai ma ka san ba za ka iya riƙe ta ba, ko za ka iya? Don maintaining jikinta kaɗai ya ishe ka masifa, banda matsalan cikinta ko banda matsalan abubuwa da take sawa, maintaining jikinta kaɗai ya ishe ka bala'i. Ta saba da irin waɗannan abubuwa da aka ƙirƙiro, kullum sai ta sa su. A'a, ta shafa mai, mai da bai canza fiska ba, yana da kyau don fata yayi kyau, don fatan kada iska ya busar da ita. Mafhum? A sa kwalli, kwalli yana da asali. Mafhum? A sa menene, jambaki, shi ma yana ɗaukan hankali, shi ba canza halitta ba ne, ko ba haka ba ne ba? Amma ko wani abu da yanzu da suke sawa kamar fata, sai muka ga mutum mace ta zama fara fat, ko ba haka ba ne? Sai ta zama fara fat, baka ce kuma. Inda zaka ga inda bata shafa ba sai ka kama dariya. In kaga fiskanta kaga daban, in kaga hannunta kaga daban, kaga an samu matsala. Inda za ta je ta wanke ta dawo asalinta. Wannan yaudara ce, gurur ne, bai halatta, aikin shaidan ne. Bai kamata mace musulma take amfani da irin abubuwan da zai canza mata kala ba. Allah ta'ala ya sauwaka. Shaidan ne yayi alƙawarin cewa sai ya sa mutane irin waɗannan ayyuka, saboda me? Saboda ya tafi da su wuta, kamar yadda yayi alƙawari. Ba zai tafi shi kaɗai ba, ya ce sai ya kwashi da yawa cikin bayan Allah ya tafi da su wuta, tunda Allah ya tsine masa, to tsinuwar nan ba za ta shafe shi kaɗai ba. Fala yughayyiruna khalqallah. Wasu malamai suka ce dinin Allah, ko za su canza addinin Allah. Wala yughayyiruna khalqallah, za su canza addinin Allah. Domacin addinin Allah shine fitra da Allah ya halicci dukkan mutane. Duk ɗan adam da ake haifansa ana haifansa a matsayin musulmi ne. Ko da arne ya haife shi, arne ko da ba yahude ne, ko da ba majuse ne, ko ba nasare ne, ɗan da aka haifa a farko an haife shi a matsayin musulmi yake zuwa duniya. Shine ka'idar Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya faɗa mana fa aqim wajhaka lid-dini hanifan fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha. Ka tsida addinin ka kan miƙe a fuskanka akan miƙaƙƙen addini, wanda wannan addini shine asalin abun da Allah ya halicci bayansa akai. Kowace halitta sai ta zo duniya ne take zama wani abu daban, amma wato ya danganta irin hannun da ta faɗa, ta hannun suwa ta zo. Mun fahimta? Ko namiji ko mace yana zuwa musulmi ne a farko. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a hadisi, kullu mauludin yuladu alal fitra. Duk ɗan da kake haifansa ana haifansa ne a matsayin musulmi, shine ma'anar fitra. Duk ɗan da ake haifansa ana haifansa musulmi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ya zo duniya fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Iyayensa ne in yahudu ne sai su mai da shi su mai horo kan yahudanci, sai ya girma ba Yahudi, amma da musulmi aka haife shi. In kiristoci ne, in ya girma sai su kiristantar da shi, su mai horon kiristanci, sai ya zama kirista. In ba maguje ne sai su mai da shi ba maguje, su mai horon maguzanci, sai ya zama ba maguje, amma asali a musulmi ya zo. Wannan shine fitirar Allah subhanahu wataala, shine fitirar Allah subhanahu wataala. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa, wasu malamai suka ce faɗin shaidan fala yughayyirunna khalqallah yana nufin sai ya arnantar da yawa, yana nufin sai ya riddantar da yawa, yana nufin sai ya kwasa da yawa, ya zama jama'arsa wanda za su yi wuta da shi, wato ba zai tafi shi kaɗai ba. Don haka lallai kamar da ya tabbata wani hadisi wanda yake ainihin na Iyad yake cewa manzon Allah ya ce qala Allah ta'ala azza wa jal, Allah mai girma da bawa ya faɗi a ainihin hadisul qudusi, annabi Allah ya ce ma Allah ya ce inni khalaqtu ibadi hunafa faja'atuhum ash-shayatinu, na halicci bayina dukkaninsu akan miƙaƙƙen addini, shine ma'anar hunafa. Sai shaidanu suka zo musu daga baya, fajtalathum an dinihim, sai suka cizge su daga addinin su, wa harramat alaihim ma ahlaltu lahum, suka yi ta haramta musu abin da na halatta musu. Wato sai a samu masu zuwa suna halattawa suna haramtawa, a daina bin ka'idodi da dokokin Allah, ake bin dokokin wasu. A yau duk mutumin da ya fito yana halattawa ya haramta ba da aya ba, ba da hadisi ingantacce ba, ya zama wato ainihin mataimakin shaidan ko mai yi wa shaidan hidima, yana ƙoƙarin kauda bayan Allah kan wato addini miƙaƙƙe. To shi ma ya zama ɗan gidan shaidan kenan. Kuma shaidan ya yi alƙawari dama, wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah.
Sai Allah ya ce man yattakizi shaytana waliyan, duk mutumin da ya riki shaytan a matsayin majibincinsa, min dunillah, kuma bayan Allah, faqad khasira khusranan mubina, tabbas yayi hasara, hasara bayyananniya, hasara ta duniya, hasara ta lahira. Lalle wannan irin hasara babu abun da zai maye gurbinta, babu ainihin wani abu da zai maye gurbin irin wannan hasara. Ma'ana hasara irin wannan na rasa imani, na rasa addini, to bai da ainihin abun da zai maye shi. A duniya ta yi in kai hasaran kuɗi, Allah ya sake baka wani kuɗin, ko in kai hasaran ɗa, Allah ya sake baka wani ɗan. In kai hasaran ɗan uwa, watakila akwai wani, ko in Allah ya kai ka rasa hasaran mahaifi kansa, watakila ka samu wani da zai riƙe ka kamar mahaifinka. Amma in ka rasa imani, to fa ba abun da ke mai gurbin wannan. Shi yasa babu hasara mafi muni, mafi girma irin hasaran imani, irin hasaran addini. Shi yasa Allah ta'ala ya ce duk wanda ya riki shaidan majibinci koma bayan Allah, to yayi hasara, hasara bayyananniya, hasara mafi muni. Allah ka tsare mu da hasarar duniya da lahira. Sai Allah ta'ala ce ya da'u ya'iduhum.
يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Ya'iduhum, shaidan ku ji yadda yake wa mabiyansa. Allah ta'ala ce ya'iduhum, shaidan yana yi wa mabiyansa alkawari, wa yumannihim, yana yi wa mabiyansa, yana buratar da su. Kullum alkawari yake musu na ƙarya, ai akwai target, ai kar ka damu, ai zaka cimma burinka. Shaidan ne yake cusa mana irin wannan tunani. Kullum ba mu da aiki sai budget na ƙarya, budget da ba mu da tabbas ɗinsa, kuma sai ya rudar da mu budget akan duniya ko. Shaidan ne ya'iduhum, yana ta budget, yana ta saka budget, ya ce ai ka tsara kaza, ai ka bi kaza, za ka yi kaza, za ka zama kaza, ai sai ka kai can tudun, sai ka hau wancan matsayi. Ya'iduhum wa yumannihim, yana buratar da mutane, yana sa musu burin da ba su da tabbacin na farko rayuwa zuwa ga wannan lokaci. Sai kaga dan adam ne yanzu zai iya burin wato ainihin abun da ba zai haɗu ba, ko da zai haɗu sai nan da shekara 5 ko 6 ko ma 10 watakila. Mun fahimta wannan burin kuma tun yanzu zai shagalta ransa da yin da cika shi. Yayi ta fama dare da rana, yayi ta fama, ya manta abu mai mahimmanci ko mafi mahimmanci a kansa, shine maganar mutuwa, shine maganar guzuri na lahira, na tafiyan da ke gabansa. Wannan alkawari da shaidan yake wa mutane, Allah ya ce wa ma ya'iduhum, ba komai shaidan, wa ma ya'iduhum shaytanu illa gurura. Shaidan ba wani alkawari yake wa mutane ba face ruɗu, ƙarya ce. Duk alkawarin da shaidan ya maka wallahi ƙarya ne, ruɗu ne. Shi yasa ran tashin kiyama idan aka zo gaban Allah, burace burace sun shagalta ka, baka yi abin da ya kamata ba, mutane za su suna ihu, wallahi shaidan ne ya Allah ya rudar da mu, shaidan ne ya kwatar da mu, Allah a ainihin yi kaza da shi. Shaidan zai zo, Allah ta'ala ya ce wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi, ko wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Kaji shaydani ko, wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhi inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. A'a, kaji shaydani sunansa kenan dama ko. Idan aka zo ana cece ku ce, kowa na cewa shaidan ne, shaidan zai fito a dandali ya ce a'a, kowa ya rufe bakinsa. Inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi, Allah ya muku alƙawarin gaskiya, haka ne ko ba haka ba? Dole a ce haka ne, saboda alƙawarin Allah gaskiya ne. Ha, lokacin da ƴan aljanna suka shiga aljanna, Allah na ba mu labari a Araf, wa qala wa nada ashabul jannati ashaban nari an qad wajadna ma wa'adana ma wa'ada rabbuna haqqan fa hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum haqqan? Qalu me? Aha, amsa kenan ai. Yan aljanna za su ce mu kan mun samu alkawarin Allah gaskiya ne, ga aljannan har ma ya wuce misali. Ya ku kuma yan wuta da Allah ya ce wuta tana da zafi, tana da bala'i, kuma zai sa ku, ya kuka ji akwai zafin, akwai bala'in? Dole su ce na'am, tabbas suna cikin bala'i, tabbas suna cikin tashin hankali. Qalu na'am. Fa azzana mu'azzinun bainahum allanatullahi ala zalimin. Allah ta'ala zai sa mai shela ya shela tsakanin wuta da aljanna, kowa na ji, ɗan aljanna na ji, ɗan wuta na ji, cewa tsinuwar Allah ta tabbata akan azzaluman suka zalunci kansu suka bi shaidan. To shi yasa shaidan zai ce inna Allah wa'adakum wa'adal haqqi, Allah ya muku alƙawarin gaskiya. Allah ta'ala ya ce in kai imani, ka bi imaninka da kyakkyawan aiki, Ya ma tanadin aljanna wanda ƙoran muke gudana ƙarƙashinta. Haka ne ko ba haka ba ne ba? To kai mana ka gani, a ranar duk wanda suka yi sun ga sakamakon su. Allah ya gaya maka kai imani da shi shine gaskiya, ka saki duk wani abu ka ki bari. Allah ya ce maka kar ka bauta, kar ka biye mini ni shaiɗan, saboda ni makiyinka ne a fili koro-koro, kuma mafi munin maki, baka da maki da ya kai ni. Allah ya gaya maka, alƙawarin Allah gaskiya ne. Shi yasa inna Allah wa'adakum wa'adal haqqi wa wa'adtukum, ni ko na zo ne ta rudan ku, ne ta muku alƙawura na ƙarya, fa akhlaftukum, gashi yau kun zo kun ga ƙarya ce ko. Wa ma kana li alaikum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtu li. Ban kawo muku hujja ba, ban kawo aya ba, ban kawo dalili ba, ban kawo kowane abu ba, kira kawai ne kuka bi. Yu ba dalili ba hujja. Allah kuma ga dalilai na annabawa sun zo muku da shi, hujjoji annabawa sun zo muku da shi, suna nuna muku Allah, amma kun ki, kun yi taurin kai. Don haka a yau fala talumuni wa lumu anfusakum. Kada in kuskuren ƙara jin wani ya ce shaidan ne, kowa zargi kansa, kai ne shaidanin kanka. Don Allah ku ji, Allah ne ya ga mana abin da zai faru tsakanin waɗanda suka bi shaidan da shaidan ke na ran tashin kiyama. Allah ka raba mu da sharrinsa. Zai ce muku, zai ce wa ƴan wutan ko ƴan mabiyin nashi masu ihu, zai ce musu ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhiya. A yau ba za ku iya wato fitar da ni daga wuta ba, ni ma yau ba zan iya fitar da ku ba. Don haka ba ruwana, inni kafartu bima asharaktumuni min qabl, da kuka haɗa ni da Allah kuka biye mini, ba ruwana da wannan. Kun ji, kowa ya kama gabansa. Shaidan sai ya ɓaci ya tafi ya bar wurin. Kaga an yi nadama ko? In ma shaidanin na mutum ne ya ɓatar da mutum, ka bar Allah ka biye wa wani, ka saba wa Allah da manzonsa saboda yi masa da'a, to bari ka ji. Allah ta'ala ran tashin kiyama, qalat kulu fi umamin qad kalam min qablikum min al-jinni wal insi fi an-nar kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha hatta idza daraku fiha jami'an qalat ukhrahum liulahum rabbana ha'ula'i adalluna fatihim azaban dhifan min an-nar qala likullin dhif walakin la ta'lamun. Allah zai ce maza in wata tawaga, maza kuma ku shiga tawaga, ku shiga wuta kamar yadda na gaban ku suka shiga. Allah ya ce duk group din da suka shiga wuta, dama group group za ake ingizawa a wuta, za ake cusawa. Duk sanda aka ingiza wani group cikin wuta, za su tarar da group da suka riga su ko? To group din da ke gaban nasu su ne shugabanni. Kowane ɗan laifi suna da jagorori, kowanne aji aji haka za ake tura su wuta. Don haka ajin mabiya in suka je suka tarar da ajin waɗanda suka bi akan bata, sai su ɗaga mura su yi rabbana haula ya adalluna, Allah ga sunan su ne suka batar da mu, su suka sa muka bar hanyanka da manzonka. Allah fa'atihim azaban difan minan nar, Allah ka ninninka musu azaba. Su waɗancan sai su ce a'a, ku rufe baki, li kullin dhif. Wasu ka ce Allah ne zai ce kowa ya rufe baki, li kullin dhif walakin la ta'lamu. Shi yasa Allah gaba Allah ya ce wa qalat ulahum li ukhrahum wama kana lakum alaina min fadl fa zuqul azaba bima kuntum taksibun. Sai wa'ancan na gaba ce ha, babu wani bambanci, kun zo mun zo. Don haka kowa ya ɗanɗane kudansa da abun da ya aikata, kowa ya rufe baki. Allah ya gaya mana istabarra allazina tubi'u min allazina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab wa qala allazina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Ranan ne zaka ji yan mabiya suna cewa waɗanda suka bi ba ruwanmu da ku. Mabiya waɗanda aka bi su zaka ji suna cewa yan mabiyan ba ruwanmu da ku. A ranan waɗanda suka bi kan ɓata ɗin, ma'ana mabiyan akan ɓata, su kama cizon ya ce kai, ina ma da za mu samu komawa duniya ku ga tawaye, da sai mun bi Allah, da sai mun bi sunna, ba ruwanmu da ku, kun ɗora mu kan shirka da bid'a, a yau kun zo kun ce ba ruwanmu da ba ruwanku da mu. Za a yi wannan baran baran. Don Allah dan annabi, mutum yana da hujja in ya je wa Allah da shirka ko bid'a? Allah fa ya bayyana mana, in ka bi wani ka bar Allah da manzonsa, Allah ya gaya mana ga yadda za ta kaya, ga yadda ƙarshen abu tsakaninka da shi. Akwai wani uzuri? Akwai wani hanzari? In shaidan din ne ma ga abun da zai ce, ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum shaytanu illa gurura. Haka Allah ya ce, ba abun da shaidan ke yi wa mutane alƙawarinsa in banda rudu da ƙarya da ruɗa mutane. Gururan ne kawai, babu gaskiya a ciki, babu gaskiya a ciki. Allah ka tsare mu. Wa ma ya'iduhum shaytanu illa gurura. Sai Allah ta'ala ce
أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا.
Ubangiji ta ce ula'ika, kun ga waɗannan da aka yi magana a kansu da suka bi shiruɗin shaiɗan, Ma'awahum jahannam, makomasu shine wutan jahannama. Kun ji, wutan jahannama shine makomansu. Sannan wala yajiduna anha mahisa, ba za su taɓa samu wani makewaya, wani wurin kaucewa, wani wurin da za su laɓe su kuɓuce su gudu ba, babu wannan, ba mafaka. Wutan sai sun shiga babu makawa, kamar yadda ba mafaka ba maɓuya, to sai sun shiga ba makawa. Shine ma'anan wala yajiduna anha mahisa, ba za su samu yani manduha, khalas, manas, duk babu wannan, babu wannan. Allah ka tsare mu. Sai Allah ya fara kawo maganar mu'mini kuma sai Allah ya ce wallazina amanu.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا.
Ubangiji ta'ala ce wallazina amanu, waɗanda kam suka yi imani da Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam, imani da gaske, babu shakka, ba munafunci, ba irin imanin munafukai ba, imani na gaske, suka zama sun shiga imanin da kafafunsu da jikinsu da kunnuwansu da zuciyarsu, kamar yadda Allah ce ya ayyuhal ladina amanu dkhulu fis silmi kaffa wala tattabi'u khutuwati shaitan. Sun shiga musuluncin shiga na gaba ɗaya, ba ratsel, ba ainihin label, sun shiga gaba ɗaya. To su kam wa amilu salihati, kuma suka aikata kyawawan ayyuka, wanda waɗannan kyawawan ayyukan shike gaskata imanin su da Allah, shike gaskata imanin su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don mace shi imani wato ainihin aiki ne na zuci da kuma aikin gaɓoɓi, ma'ana zuciya ta yi nata, ta ƙudurce, baki ya furta ko gaɓɓai kuma sun aikata dukkan dangin alkhairi, sun bar duk dangin sharri da fitina. Allah ya ce waɗannan irin bayi sannu da kilhum jannatin, da sannu za mu sa su aljanna. Allah ka samu cikin su. Wace irin aljanna? Ga sifanta, Allah ya ce tajari min tahti hal anharu, ƙoramu na gudana ƙarƙashin gine-ginenta, ma'ana yasrifunaha haisu sha'u wa aina sha'u. Duk inda kake so yanzu a gidanka na aljanna, idan ka ga nan ya kamata kawai sai ka ji sha'awar ya kamata ƙorama ya tsaga nan wurin ma, kana jin kana son hakan, sai kawai kaga ƙorama ta tsaga, kaga ruwa yana gudu a wurin. Ba ruwanka da sai ka sa an tona, sai ka sa an yi waye, a'a, duk wani abu da ka so gidanka ya zama, kana nuna kana son abun, setin inda kake son abun, abun sai ya zama yadda kake so. Don Allah mulki bai kai mulki ba, sarauta ta kai sarauta ko? Ba ruwanka da neman lebura. Mun fahimta? Duk abun da kake so kuma ba ruwanka da cewa sai an ɗauko an kawo maka. Kana jin kana son abun, abun zai taso da kansa ya taho ya kawo maka. Ga gilmanul mukalladun suna zuwa suna ta yawo, su ba wai serving ɗinka suke ba, suna ɗebe makewa ne. Don komi shi da aka ce serve yourself ɗin nan, self ɗin kawai ka ji kai tunanin kana so ne, sai ka ga abun gashi a kusa da kai. Mafhum? Sai kai bukatan ka da kake buƙata. Dama ba don buƙata za ka yi shi ba, sai don sha'awa. Da haka duk bukatun ɗan aljanna a ƙare suke, babu buƙata a aljanna, ba matsala kowace iri aljanna. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa tajri min tahtiha anhar khalidina fiha abadan, kuma ciki za su dawwama har abada. Ma'ana aljanna ba ta karewa, ba ta canzuwa, ba ta tsufa, ba ruwanka da sake fenti, ba ruwanka da wani renovation bayan shekaru, ba ruwanka da kai kanka wai ka tsufa ko kai zazzaɓi, ba ruwanka da wai bishiyoyinka yanzu sun tsufa ba za su ke ƴaƴan bishiya ba, a'a, duk ɗan bishiyar da ka tsinka wata ne za ta kullo a take wurin. Mafhum? Ba kaka, ba damina, ba kaza, ba za a ce wai lokaci kaza babu kaza ba, a'a, duk wani abu tanadadde aljanna yana nan dindindin ne, bai canzuwa. Mafhum? Bai canzuwa. Haka matan aljannan da za a baka dindindin suke, suna nan yan saffan nan haka suke, urban a taraban ɗin nan a haka suke, ba su canzawa. Mafhum? Suna nan a wannan shekaru da Allah ya baka su, babu canji. Kai ma haka. Shi yasa Allah ta'ala ce khalidina fiha abadan, yadda zaka dawwama ciki, to komin cikin aljanna dawwamin ne. Wa'adallahi haqqa, ku saurara, alƙawarin Allah ne, alƙawarin Allah ku gaskiya ne, babu wasa ciki. Allah in yi alƙawari, to Allah alƙawarinsa gaskiya ne, saboda inna Allah la yukhliful mi'ad, Allah bai saba alƙawari. Allah in ya ce kaza, to kazan haka yake.
Babu ainihin canji akan wannan, babu makawa, haka abun yake. In dai kai imani, kai aiki mai kyau, to abun da zai hana ka shiga aljanna shine baka mutu ba, don alƙawarin Allah sai an mutu ake shiga aljanna, ko ba a shiga aljanna ba a mutu ba. Shi yasa manzon Allah yana sallah wata ta isha'i wata ran, sai ga an nuno mai wata bishiya ta aljanna, aka ga yana sallah yana ta haka, yana ta haka, yana so ya kamo ɗiyan bishiyan aljanna ya sha ya bar sahabbai. To ashe sai an shiga tukunna ake sha, sai an mutu tukunna, ba a duniya ba ne. In ka sha a duniya, to yaushe zaka mutu? Yaushe zaka sake cin wani abu a matsayinka na ɗan adam? Ba za ka sake cin komai ba. Mafhum? Kuma annabi da aka yi da sallah aka tambaye shi, mun ga kana kaza kana kaza, ya ce wani bishiya ce aka nuna mini, ƴaƴan bishiyan aljanna ne, sai nake sha'awar in kamo in baku ku sha. Annabi ce da na samu na tsinko guda, to da duk za ku sha gaba ɗaya, duk duniya ma ya ce za a sha kuma a bari wannan ɗiyan guda ɗaya ba za a shanye shi ba. Kowa zai sha ya koshi kuma ya ji ya wadatu, daga ranar kuma bai sake sha'awar wani abu, ya riga ya ci abun da ya riga ya riƙe shi kenan. Ko yaushe zaka je ka koshi, kana cikin nema. Da haka annabi ya ce wato sai aka jaye wannan bishiya din. Da haka Allah ya ce wa da lahi haqqan, sai Allah ya ce wa man asdaqu minallahi qila. To ma in zaka yi shakkan alƙawarin Allah, wa yafi Allah wato gaskiyan zance akwai? To Allah ne ya wannan zance, akwai shakka? Babu shakka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din jaddada irin wannan, a duk lokacin da zai yi magana sai yayi khutbatul haja. Daga cikin khutbatul haja sa akwai kalmomin da yake faɗa, na cewa inna asdaqal hadisi kitabullah, ko wa khairal hadai hadai Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa sharral umuri muhdathatuha, wa kullu muhdathatin bid'a, wa kullu bid'atin dalala, wa kullu dalalatin fin nar. Allah wato mafi zance, mafi gaskiyar magana ko zance shine maganan Allah. Shi yasa Allah ce man asdaqu minallahi qila, babu asdaqul hadis kalamullah. Mafi gaskiyar magana shine me? Maganar Allah. Shi yasa alqur'ani da an karanta aya to shikenan, babu shakka a cikin ta, maganar Allah ce. Duk wata kalmar da ka ji ta a Qur'ani a yau, in dai Qur'anin nan ne ba wani daban ba ka je ka samo, to duk maganar da ka ji ta magana ce ta Allah ta hanya tawatira, babu shakka a cikinsa, saboda magana ce ta Allah tacecciya. Allah ne ya saukar kuma ya tsare abunsa daga canzawa, daga musanyawa, daga dagulawa. Allah bai yarda dagula Qur'ani ba. Shi yasa ya bar tsaron Qur'ani a gunsa, bai bar tsaron Qur'ani wajen malaman wannan al'umma ba, sai a samu matsala kamar yadda Attaura ya samu matsala, a samu matsala kamar yadda Injila ya samu matsala, malaman su suka yi ta caccanzawa, suka yi ta yin abin da suka ga dama. Allah ta'ala ya taimake mu, Allah ya tsare mana imani. Za mu tsaya nan insha Allah sai gobe. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu da kai, kure Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.